Min ash-shaytan al-la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin littafin na Adabul Mufrad. Yau za mu tashi shafi na 26 a wannan bugun namu kenan. Za mu tashi sabon babi ne, babu silati zirrahimul mushrik wal hadiyya. Wani babi da ke mana bayani akan sada zumunta na ma'abocin zumunci mushriki da kuma yi masa kyauta. Domin akwai wanda yake ɗauka wala Allah kyauta tana taƙaita ne ga wasu mutane kaɗai. To amma wannan hadisin zai mana bayani ne akan abin da ya danganci yin kyauta ma ga wanda yake ba musulmi ba ne, kuma ya kasance tsakaninka da shi akwai zumunta. Za mu tashi hadisi na 71 ne daidai. Malam ke cewa haddasna Muhammadu ibn Salam. Muhammad ibn Salam Albakindi ko Albaikandi, amma dai Albakindi din ya fi zama mashahuri. Mutumin Khurasan ne kuma siƙa ne mashahuri wanda ba a ja da shi wajen fanni na hadisi. Malamin Imam al-Bukhari ne, don cewa aka yi a Khurasan akwai taska guda biyu a Khurasan. Ɗaya daga cikin taskar tana hannun Ishaq ibn Rahawiya, ɗaya taskar kuma tana hannun wannan Muhammad ibn Salam al-Bakindi ɗin. Kaga kalma ce ta yabo. Malami ne na ƙoƙuwa na hadisi wanda ya ce ya kashe 40,000 wajen neman ilimin ilimi, kuma ya kashe 40,000 ɗin wajen yaɗa shi. To sai ka ga cewar gaba ɗaya ilimin ba riba ba ce ya samu na duniya a kai. 40,000 ya kashe yana neman ilimi, kuma ya kashe 40,000 ɗin wajen yaɗa wannan ilimi. Wannan shine Muhammad ibn Salam, siƙa ne mashuhuri. Ƙala akbarna Abdatu. Abdatu laƙabin sunansa ne, amma sunansa Abdatu ibn Suleiman, ko kuma asalin sunan shine Abdurrahman ibn Suleiman. Shi kuma al-Kufi mutumin garin Kufa ne, siƙa ne mashahuri wanda shi ma ake ji da shi a fannin hadisi. Yana cikin mazajen Imam al-Bukhari. An Ubaidillahi, Ubaidillahi ɗin da Ibn Umar ne, Ibn Hafs, Ibn Asim, Ibn Umar, Ibn Khattab. An gane? Almadani mutumin garin Madina ne. Ya rawato hadisin an Nafi'u, kun san Nafi'u muna ta yinsa da yawa. An Ibn Umar, daga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya kara masa yadda. Shi Abdullahi Ibn Umar dan Umar ibn Khattab ne, wanda manzala ke cewa kai, wato Abdullahi Ibn Umar mutumin kirki ne, ina ma yana tashi da dare ya sallah. An gane, ina ma zai rinka miƙewa da dare yana yin sallah. Kada ku manta kafin Abdullahi bin Umar ya aure, ɗakinsa masallaci ne, ya ce wa baitul masjid qabla an ankiha, wato gidana masallaci ne kafin in yi aure. A nan yake kwana shi Abdullahi bin Umar. Ba laifi ana kwana a masallaci, ahalus sufa suna kwana a masallaci. Baƙi in suka zo gurin manzan Allah, hatta su nasarar Najran da suka zo, su ma a masallaci suke kwana, amma lokacin babu barayi ko kafiri ba ya sata a masallaci. Yanzu matsalar mu gaskiya, hatta carbin da aka je aka aje a masallaci ƙoƙarin sace shi ake. Muna da wani masallaci mun aje carbuna maka tara babu su, ba carbin, an sace. To wayannan abubuwan ya sa dole a ɗauki mai mataki, saboda kowane abin masallacin dama bara ake yi, kuma mafiya akasari ba sau ɗaya za ka yi bara ba, za ka yi ɗaya, biyu, uku, huɗu kafin a baka. Na so wani zai kawo yancan hadisan na baya ya ce ai to ai gashi ana zuwa masallaci a kwana a yi sauransu, kuma ba a hana mutane kwana a masallaci. Hatta waɗanda ba musulmi ba suna zuwa masallaci. Amr ɗan As da ya zo musulunta ya shigo masallaci yana kafiri. Khalid ibn Walid shi ma ya shigo cikin masallaci lokacin bai musulunta ba, sai da ya zo masallacin ya musulunta, ba a hana su ba. Ga kiristocin Banu Najran su ma sun zo suna kiristoci ɗin, kuma aka sauke su a cikin masallacin manzon Allah. Sumama ibn Asal wanda shi ɗan fashi ne kuma kafiri ne, kwana 3 ya a masallaci a ɗaure, Ana ɗaure da shi a masallaci. Shaida aka sake shi bayan an masa tambayoyi ya faɗi wasu maganganu ba ma daɗi maganar, amma kuma akwai alkawari a ciki. Dan ya kalli manzala yake cewa in taqatulu ni taqatul zadamin wa in tan'im ala alayya tan'im ala shakir wa in kunta turidul mal fasal minhu ma shi'it. Yace in ka kashe ni ka kashe ma abocin jini, ni ma na kashe, da haka ya cancanci a kashe shi. In kuma an masa ni'ima to an yi wa ma abocin godiya ni'ima, shi an ma ni'ima yana godewa. In kuma kuɗi kake so ka tambaye nawa kake so a baka. Manzala ya ce ya tashi ya tafi. Ya tafi yana ta juye-juye yana kallon ko za a harba masa kibiya ko masa mahaya za su biyo shi. Ya ga da gasken an sake shi sai da ya ɓace. Kannan da kansa ya dawo ya zo jikin wata bishiya ta dabiniya ya wanka saboda an ɗauki lokaci yana ɗaure. Kan nan ya dawo cikin masallaci ya faɗi kalimatin shahada ya musulunta. To ya zauna dai a masallaci shi kwana guda nawa? Uku, kuma ba musulmi ba ne. Amma na faɗa muku lokacin ba a sata a ina? A masallaci. Ga iyayenmu nan da yayyunmu nan sun sani, mu dai mun sani shekaru 30 da suka wuce gaskiya duk yadda ɓarawo ya kai ɓarawo ba zai shiga masallaci ya me ya sata ba. Masallatanmu duk a buɗe suke, ba a taɓa ɗaukar wani abu a masallaci. To amma yanzu har liman ɗin bai tsira ba, za a iya sace shi. To shi ne Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ya ce ra'a Umar, Umar ya ga hullatan siyara, ya ga wasu irin tufafi. In aka ce hulla asali kamar tufafi ne guda biyu wanda za ka ɗaura da kuma wanda za ka yi gyata da shi. Za ka ɗaura shi ka yi misali ka yi izari da shi da kuma wanda za ka yafa. To amma nan hulatar sayara kamar hula ce ta binne wai hula, muna bayani akan tufafi ne wanda yake na alhariri, tufafin alhariri shi Umar ibn Khattab da kansa ya gani. Faƙala sai ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, a lawushtare ta hazi, da ka sai wannan hulan mana. Wadari ne ma ya zo da hulan, ya zo da wai hula, ku ya haƙuri na faɗin hula saboda wannan sunan da ci yawwa tufafin. An gane me nake nufi, yake cewa ka sai wannan tufafin mana ka saya, yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ina ma za ka sai wannan, ai yana da kyau ka sai ta. Wanda kuma ya zo da ita ana kiransa Utarid ko kuma Labid ibn Utarid, shi ya zo garin Madina ya zo da wannan. Shi daga baya musulunta shekara ta 9 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a wata ruwaya ya ce Utarid ya gani ya zo da wannan alharir, amma kuma suna da kyau kuma sun ba shi sha'awa, sai ya kwaɗaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lawushtare ta hazihi, ina ma ka sai wannan ita tufafin nan kuma na alhariri. Falabista ha, sai ka dinka sanya tufafin yawmul juma'a, ranar juma'a, domin rana ce da ake so a sa tufafi mai kyau. An gane me nake nufi? Wal wufudi kan nan idan tawaga ta zo ta kawo maka ziyara, wanda za a zo a kawo wasu misali kamar wasu ambassadors haka ko daga wasu garuruwa wanda za su kawo maka me ziyara, to kai ma in ka tashi fitowa sai kai wannan shigar. Kaga ya nuna muku cewar ko a da can in za a tarbi baki da sauransu ana so shugaba ya yi me, ya shiga mai kyau. Ba ana nufin wai ba ana nufin wai zuhudu ba ne kawai shi shugaba ya zo a mammotse ko kuma rigarsa a yayyage da sauransu. A'a, idan ranar juma'a ne ana so a ga ya shiga mai ma'ana, kamar inda kowa ana so ya shiga mai kyau, shi ma shugaban da kuma yana so ya shiga mai kyau. Wannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama Umar ke ba shi shawara ga riga ya saya, yana kallon in ya saita za ta ba shi wannan buƙatar. Ya ce wal fudi idza atauka, da kuma wayannan wafadin tawagogi da za su zo daga garuruwa in sun zo maka a ce ka zo musu da wannan tufafi. Faƙala sai ce ya Umar, ya Umar, inna ma yalbasu hazihi, yana sanya wannan tufafin ne waye? Man la khalaqa lahu, wanda ba shi da rabo kwata kwata, a wata ruwayar fil akhirah, wanda bai da rabo a ranar lahira, shi yake sanya tufafi nawa? Na alhari. An gane? To da haka kaga kenan ai ba zai siya ba, domin shi tufafin yana da wannan. An gane? Summa kan nan bayan wannan manzala bai siya ba. Summa uhudiya lin nabiyyi minha hulalun, cikin wannan alharinin kuma sai gashi an yi wa manzala kuma kyautarta.
Kuma manzon Allah ya karɓa sallallahu alaihi wasallama. Aka masa kyauta daga cikin waɗannan tufafin na me na alhariri aka ba manzon Allah. Fa ahada ila Umar min hahulla, sai wa Umar ita ma kyautar tufafi guda a cikinta. To a wata ruwaya da za ku ji shi ma Aliyu dan Abi Talib shi ma an bashi. Zaka an ba Umar ibn Khattabi, an ba Aliyu. Zaka akwai hadisi na Aliyu ibn Abi Talib da yake ba da labarin manzon Allah ya masa kyautar tufafin alhariri. An gane me nake nufi? To shi ma wannan kuma ruwaya ce da Umar bin Khattab shi ma manzon Allah ya masa me kyautar tufafin alharini. Kowanne kuma akwai irin kyautar da ya da ita zan mana bayani yanzu insha Allah. Ana sauraro na? To shikenan sai aka yi wannan, aka ba Umar kyauta. Manzala na yawan yiwa, yana yawan kyauta. Kowa ya san manzala da kyauta. Wani lokacin Umar da aka ba shi kyauta ma na cewa shi a ba wanda ya fi shi talauci. Ya ce a'a, ba wanda ya fi na talauci. Manzala ce a'a, ba haka ba ne. Ya ce idan dukiya ta zo maka min gairi ishrafin wala su'alin fa khudha fa hiya malillah. Ci duk inda dukiya ta zo maka ba wai kai kwaɗayi ba ne, ba kuma roƙa kai ba. Kawai mutum ya ce akramaka Allahu gashi, to ka karɓa, dukiyar Allah ce wanda Allah ke ba wanda ya so. Ya ce to sai ka karɓa ka amfana da ita ko kuma kai sadaka da ita, kana da dama. Amma babu kyau a ce wai an kawo maka kyauta ka zo ka ce a'a kai ba ka karɓa. Ina fata an fahimta. Kaga ai manzo Allah kyauta aka yi masa sallallahu alaihi wasallam kuma ya karɓa, kuma yana shugaba na a. Sai dai kowa ya san in ya ba manzo Allah kyauta ya san kyauta ya bashi. Shi yasa lokacin Umar bin Abdul Aziz shi ma an bashi irin waɗannan kyaututtuka sai ya ƙi karɓa. In kun duba sarakuna har na kafare a wancan lokacin sukan aikowa da manzon Allah kyauta. Ina fata an fahimta. Kuma manzon Allah na karɓar hadaya. In aka ma kyauta yana karɓa. Abin da dai aka haramta masa shine cin zakka. Haka manzon Allah baya cin zakka. An gane me nake nufi? Haka ma danginsa ba sa cin me zakka sallallahu alaihi wasallam, amma ana masa kyauta. To shi ma Umar dan Abdulaziz an ma kyauta ya ce ba zai karɓa ba. Sai aka kafa masa hujja da irin wayannan hujjojin da ana kafa yanzu. Aka ce to ai wanda ya fi ka alheri manzon Allah ana masa kyauta da karɓa, kai bai ba za karɓa ba. Sai ce ai hadaya a zamanin manzon Allah hadaya ce, zamanin sa kyauta ce, amma ku yanzu rashawa ce. Da haka kaga akwai alfarq tsakanin kyautar da aka yi wa manzon Allah da kuma wanda ni ko kai ma. Duk da manzon Allah ya kabalar hadaya yana karɓar hadaya din aka masa, amma ke cewa ku din kuma na yanzu rashawa ce ta ku. To da haka sai ya ki karɓa. Ina fata an fahimta. To duk da cewar ba ana nufin wai kana shugaba ba za ka iya karɓar kyauta ba. A'a, in dai kyauta ce kuma ka tabbatar da gasken kyautar ce ana karɓa. An gane me nake nufi? To ya za a ka zama kyauta shine ba ka iya don ka karɓe ta ka zo ka ce za ka gaggauta masa wani aikin alheri, ko ka ɗauke masa wani shari, ko ka fifita shi akan wasu, ya zama babu wani abin da za ka yi irin wannan. An gane me nake nufi? Idan dai har kyautar ba za ta iya sawa kai ɗaya daga cikin wannan ba, to kuma shi kenan babu laifi mutum ya karɓe ta in dai sunanta me kyauta, ko da ko kana aiki. Duk da mutane za su ce da kai ai akwai wancan mutumin da manzon Allah sama ya aike shi, Ibn Lutubiya, wanda aka aike shi je karɓo zakka, sai ya zo ce to ga kuɗi an bashi, ga kuma na zakka, wannan kuma nashi. Har manzon Allah ya fushi ya hau minbar ya ce afala ya julusu fi baiti abihi, ya je ya zauna a gidan mahaifinsa ya gani in wannan dukiya za ta zo masa. To kaga manzon Allah ya zafi a kai, saboda ɗabi'a ta mutum duk wanda ka ce ya kawo kuɗi na wajibi ya kawo, to ita ma akan dole yake kawo ta. To kuma ka ce bayan ya baka kuɗin wajibi kuma ya ɗauko na sadaka ne ya baka shi, kuma wani abu ne wanda ɗabi'a ba ta cika ɗaukarsa ba. Ina fata an fahimta. To amma idan haka kawai ne ana iya mutum kyauta, amma ka zo mutum ka zo ka ce da shi ka kawo tax na gwamnati, sai ya biya tax misali kenan da ake wannan gurin, ya ba da certain percent na tax ɗinsa. Duk wanda zai biya tax yana biya ne na tsaki, ko kuma da ya yi ma akan imani to dukiya ce ana jin zafinta. Shi na ka ce wa atal mala alami hubbi, ya ba da dukiyar yana santa. To kuma a ce wai bayan ya baka wannan dukiyar kuma ya waro wasu kuma ya ce ungo wannan bayan, to yana da abin nan. Shi yasa manzon Allah ya hana wannan. Amma dai kyauta kan ana manzon Allah kyauta, kuma babu laifi a yi ma kyauta ka karɓa ɗin. An gane? Ba ce ku karanta hadisin la yaruddu alkhair illa shaytan ba, wannan ba hadisi ba ne ingantacce. To amma dai wannan ya halatta. To an yi wa manzon Allah sallama kyauta.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba Umar ɗan Khaddabi, duk da cewar ya faɗa Umar cewa tufafin tufafi ne na mallaka laƙa lahum fil akhirah, waɗanda suke sanya tufafin ba su da rabo a lahira, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa ahda ila Umar minha hullatan, sai ba Umar ibn Khattab daga cikin ta wata tufafi shi ma. Fa ja Umar ila Rasulillah, sai Umar ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tufafin. Fa qala, ya ce ya Rasulullahi, ba asta ilayya hazihi, ka aiko min da wannan tufafin gashi. Wa qad sami'tuka, kuma na saurare ka, qulta ma qulta fiha ma qulta, ka faɗi abin da ka faɗa akan ta, ka ce inna ma yalbasu hadhihi man la khalaqa lahu fil akhirah, ka ce wanda yake sanya tufafin nan wanda ranar lahira bai da wani mai rabo, kuma ya Rasulullah kuma ka aiko min ita, shine na zo in ji me yake faruwa. Ina fata an fahimta. To shi kuma Aliyu ibn Abi Talib da aka bashi shi kuma nashi kyautar, shi kuma da ya je sa ta yi, kun ga yadda suka dan abin nan, shi Umar ibn Khattabi bai sanya tufafin ba ya zo kawai, amma shi Aliyu ibn Abi Talib shi kuma sanya tufafin da ya zo sai ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tufafin alharinin a jikinsa, sai ya ga manzon Allah sama ya yi fushi, duk da ai manzon Allah ne ya aika masa. To shi kuma Umar ibn Khattab shi kuma bai sanya tufafin ba sai ya zo ya kawo korafi, na faji abin da ka faɗa akan me wannan tufafin kuma ka bani. To wala Allah shi Umar bin shi Ali bin Abi Talib bai ji abin da manzon Allah ya faɗa akan me wannan tufafin, domin Ali ibn Abi Talib baya nan, wala Allah Umar dan Khattabi ya kawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato shawara na cewar ya sai wannan me tufafin, ya ce inna ma yalbasu hadhihi man la khalaqa lakum fil akhirah. To shi kuma Ali bin Abi Talib kuma ka san baya nan gurin, to shi kuma an bashi tufafi ne kawai sai ya me sai ya sa kawai, kuma da ya sa sai ya zo gurin manzon Allah da ita. Shi yasa yana da kyau in mutum ya baka kyautar riga ko sauransa, ka sa riga ya ganka da rigar a jikinka. An gane me nake nufi? Zai ji daɗi, akwai farin ciki, mutum zai ji daɗi. Amma ya baka kyautar riga bai taɓa ganin ta me a jikinka ba, zai ji babu daɗi. An gane me nake nufi? To sai da ya zo sai yake ce da manzo Allah sallama, ga fa abin da ka faɗa akan wannan, kuma gashi ka aiko min da ita. Kala sai ce inni lam uhdi halaka litalbasaha, ni ban baka kyautarta dan ka sanya rigar ba ne, ai baka fahimta ba. A'a, inna ma ahadaituha ilayka litabi'aha, na baka rigar ne dan ka sayar da ita, a samu dan abin da za a mi taɓa. Manzon Allah yake gaya masa, auli taksuha, ko kuma ka tufatar da wasu ita. Domin shi tufafin alharini ba wai alharini ba haramun ba ne mutlak, shi tahariminsa muƙayyad ne, an ƙayyade tahariminsa zuwa ga me mazaje ne kawai. Kamar inda ya zo a hadisi ingantacce na Abu Musa al-Ash'ari, shine Abdullahi ibn Qais, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta alharini da zinari, ya ce ala rijali ummati, akan mazajen al'ummata, amma wa uhillat li nisa'iha, amma an halatta ta ga matanta. Ina fata an fahimta. A wata ruwayar ma manzon Allah ya zo da su ga alharini ga kuma zinari, ya ce waɗannan abebaɗau guda biyu sun haramta akan mazajen al'ummata, kan nan kuma sun halatta akan mata. To haka akwai abubuwan da yake su kuma halal ne ga mace amma haramun ne ga wa? Ga namiji. Kaga waɗannan abebaɗan da yake haramun ga mace halal ga namiji, shi kuma ana mallakarsa. Duk kuma abin da ake mallaka dukiya ne. An gane me nake nufi? Abin da kuma ya haramta ga namiji ga mace ga baki ɗaya ma'an, to shi kuma ba a mallakarsa. Shi kuma abin da ba a mallaka ba dukiya ba ce. Shi yasa da mutum zai mutu a ce ya mutu ya bar alharini, ya bar dukiya, za a cinikin alharinin a yi masa kima kuma a raba mai gadanta ga kowa, domin wasu ne ya halatta su sa, wasu kuma bai halatta mai su sa ba. To haka ma inda mutum zai bar gwal na awarwaro, kaga ai baya halatta ga namiji amma yana halatta gawa ga mace. To shi ma nan gurin za a raba gadansa.
Kuma za a je a sayar, shi kuma dukiya ce. Amma da mutum zai mutu shi kuma ya bar aladu miliyan 1, ai ka ba ƙaramin kuɗi ba ne. To shi kuma bai da arziki, dan ba za a raba aladun ba, domin su kuma haramun ne ga kowa, su kuma ba a mallakansu. Akwai abin da haramun ne cinsa, amma kuma ana mallaka listi imala, kamar jakkai. Idan mutum ya mutu ya bar jaki, ai za a raba jakin, domin jakin shi kuma mai dukiya ne. Alkhaila wal bigala wal hamira litarkabu hami wa zina. To kaga ana awa, ana hawan su, kuma ana yin ado da su. Shi kuma doki ma yana da wata fatawa kuma daban ma. Ina fata an fahimta. Bayan wannan, kamar inda ya zo a hadisi na Ummu Salama. Amma shi hadisin nan na Abu Musa al-Ash'ari ya fito ya gaya mana ƙarar cewar shi alharini wato haramun ne ga mazaji. Duk namiji in ya sanya alharini da aka da haka wannan maganar da shi manzon Allah sama yake faɗawa Umar ɗan Khaddabi magana ce da take da alaƙa da namiji kawai. Ina fata inna ma yalbasu hadhihi man la khalaqa lahu fil akhirah, abinda ake nufi min rijali. Amma idan mace ce za ta iya sanya tufafin alharini kowane iri tufafi kawai wanda yake shi ya halatta mace, ina fata an fahimta, ta sa alharini na ciki. Da kuma kowane tufafi, ba wani tufafi a duniya da aka haramta mace, sai dai idan tufafi ne irin na maza, wanda shi ma namiji an haramta mata tufafi irin na me, na mata. Ita kuma al'ada ce take mi bambanta me tufafin namiji, me tufafin me mace. Wannan dole za a koma zuwa ga urfi na mutane, imma urfi galiba ko kuma urfi muɗarida, musamman da urfi muɗarida wacce dama za a ci wannan tufafin da mata ne, wannan na maza ne. In ka duba koda cikin al'ummu daban-daban ne, in ka je Scotland za a ga ai mazan ne suke sa skirt, an gane, shi kuma namiji ne ke sa skirt, kuma al'adarsu ce, ba wani abu a ciki. Ina fata an fahimta. Idan ka ɗauko bararo, wanda bararo daji, za ka tara ai namiji na huda mai kunne kuma yana sa mai awarwaro, kuma al'adarsu ce haka suke. To amma suna da kuma irin awarwaron mata, ina fata an fahimta, suna da awarwaro irin nawa na mata, suna kuma da na maza, da haka ba iri ɗaya ba ne misali. To aka sami irin wannan, to ba za ka zo kawai saboda kai wannan tufafi al'adarsa shi na maza ne, kai kuma al'adar ka na me, na mata ne, ka gan shi da shi ka ce ya aikata me haramun. A'a, shi bi itibari inda ya tsinci kansa ya aikata me halal, domin tufafin da ya sa na maza ne. Shi za ce da ku al'ada ce take kuma me fassara shi. An ci wal urfu ma'amulin bihi idza warada hukmun min shar'i sharifi lam yuhad, ko haka Imam Sa'adi ya faɗa mana cikin manzumarsa. Wato ana amfani da urfi, ina fata an fahimta, ana yin aiki da urfi sosai idan ba a samu wani hukunci na shari'a da ya zo ya yi iyaka ba, ya ce a ba za a amfani da wannan ba. To da haka wannan alharini da muke ta magana sai ya zama cewa tufafi ne wanda mace za ta iya sawa. Sai dai malamai suna cewa ana bayani akan haririn asali, hariri na asali ake magana akai, domin alharirin kala-kala. Akwai alhariri yanzu wanda muke kira silki, wanda kuma ba na asali ba ne, kamar vowel za mu kalle shi za mu ga shi ba hariri na asali ba ne. Ina fata an fahimta. Wannan kawai yaƙa alaihi ismul mai harir, saboda kawai lil mushabaha ne kawai, saboda yayi kamanni da shi ne wajen kyalli. Amma shi wancan alharinin akwai abin da ake yi da shi. Wasu malamai suke cewa kamar ana amfani da tsutsa ce take yin saƙa. Tsutsa ake samu, za ka ga an yi kiwonta sai ta saƙa wannan me, wannan zaren. To da zaren za a zo a yi yadda kaka dai ake yi dai, a yi saƙa, a yi sauran sukan na a samar da tufafi, sai ka ga ya wani irin santsi wanda ya wuce tunanin mutane, musamman mutanen China za ka tarar suna da shi da sauransu. To wannan alhariri shi kuma tufafin mata ne, ba haramun ba ne. To amma idan ya kasance kuma alhariri ne ba na asali ba, ina fata fahimta, kamar normal silki da muke mi sanyawa, to sai dai a ce kawai za a iya ƙin shi ne kawai, wato saddan zari'a, amma ba wai asalin za mu ce wannan abin mai haramun ba ne. Ana tare da ni?
Kenan idan alharirin ya zama irin wannan ne, kamar duk muna sa tufafin silki kamar vowel, in ka sa vowel za ga ai shi ma yana da me alama na wannan kyallin da sauransu. Wannan bai zama haramun namiji mai ya sa ba, domin ba shi ne wannan alharirin na me na al'asal ba, domin shi akwai abin da ake yin sa da shi. To wannan magana wasu malamai ne, ina fata an fahimta. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shi sai ya ce da shi, ban baka ita ba domin ka sanya, na maka kyautarta ne litabi a hadan ka sayar da ita, au litaksuha, ko kuma ka je ka tufatar da ita. To shi kuma Ali bin Abi Talib shi ma sai aka gaya masa, aka ce ai ba a baka ne dan kai ka me ka sai da ita ba. To shi kuma abin da Aliyu bin Abi Talib yayi kawai sai ya tsatsaga sai ya raba matansa. An gane me nake nufi? Shi sai ya bari sai ya batta a cikin me gidansa. Shi kuma a Umar ibn Khattabi sai aka ce fa ahadaha Umar li akhi lahu min ummihi mushrikin, sai wa kyautar, ya ba da ita kyauta ga wani ɗan uwansa na mahaifiya wanda uwarsa ce mai suka haɗa shi kuma mushriki ne bai musulunta ba. Ina fata an fahimta. Sai ya masa wannan mi kyauta. To kaga shi kuma ya bashi a matsayinsa na kafiri, a matsayin shi yasa ku gane. Wato abin da ya faru shine kada kaga an haramta masa kuma ya ɗauka ya bawa mushriki. Idan abu haramun ne a wurinka, shin ya halatta kai kuma ka ɗauka ka ba wanda shi kuma bai yarda da haramcin hakan ba saboda bambancin addini? Misali, cin mushe haram, za ka ɗauki mushe kuma ka ba wanda yake yana cin mushe? Baya halatta. Ina fata an fahimta. Yanda mushe ke haramun gare ka, haka yake haramun ga mushriki, haka yake haramun ga kirista. Yanda shan giya ya haramta gare ka, haka shi ma shan giya ta haramta me gare shi. To shi da shi in bai sha giya ba bai da lada, amma zai iya samun sassaucin azaba a wurin Allah a duniya da kuma lahira. To amma kuma idan ya sha giyan kuma Allah zai ƙara rubuta masa me alhakin ya sha giya, kuma ranar tashin alkiyama za a yi hukunci a kai. Idan kuma ka ɗauki giya a kai masa me kyauta, to kai ka yi kyautar abin da ba a kyautarta, kuma ka ba wanda bai halarta ya mallaki wannan abin ba. To da haka kamar misali mutum ya ɗauki giya ya baka, sai ka zo ka ce a to yanzu abin da za a yi, tun da wani ya ɗauki giya ya bani, ni kuma bari in ɗauka, ai ni bana shan giya. Sai ka ce wane eh zo nan ungo, tun da ku ne kuke shan giya, to ka yi haramun kai ma. Ina fata an fahimta. Domin yadda giya take haramun a wurinka, to shi ma haka take me. Domin yawwa kar ka haɗa shi da wannan hadisin, shi bai da alaƙa da shi. Domin shi alharinin bi itibari ainiha shi ba haramun ba ne, bi itibari mai yalbisa hani, an gane yake zama mai haramun. Kenan ana iya mallakarta a matsayin dukiya. Ai manzon Allah sama ya bawa Umar dan Khattab duk da baya halatta Umar ya sanya tufafi. To kenan ana iya kyautarwa alharir, amma ba a sanyawa. Shawarar da Umar ibn Khattab ya kawo wa manzon Allah shine ya saya ya sanya. Sai manzon ke ce a'a, ita wannan tufafin ga wanda suka sanya ta waɗanda ba su da rabo ne a duniya da me da lahirarsu. Man la khalaqa lahu fil akhirah, wanda ba su da rabo a lahira kwata kwata. Domin shi Abubakar ibn Abi shi Umar ibn Khattabi yana da kwaɗayi ne na manzon Allah ya sanya wannan me tufafin na alhariri. To sai aka faɗa masa wannan magana, to kuma sai aka yi masa kyautar ta kuma. To shi kuma an masa kyautar ta ba dan ya me ya sa ba, to kuma sai ya zama kyautar da manzon Allah ya masa yana da lada. To shi kuma da ya tashi bai yi kyautar a gidansa ba, sai ya ba wani ɗan uwansa wanda yake shi kuma me mushiriki ne shi kuma. To kuma me yasa ya bashi? Saboda ita alharirin ba haramun bace, kuma shi ma mushrikin zai iya sayarwa kuma zai iya bawa matarsa. Kamar kyautar kuɗi ne wanda zaka zo ka ba wanda ba musulmi ba, zai iya cin ragadada, haka ne, zai iya cin shinkafa, zai iya cin tuwo, kuma zai iya shan giya. Haka ne ko ba haka ba ne? Yawwa, da haka duk wayannan abubuwan zai iya yi.
Amma wannan kuma baya haramta me kyautar da kai masa, domin kana ka bashi abu ne wanda akwai halacci me a wannan abu, sai dai zai iya isti'imalinsa akan hanya ta me ta haramun idan ya so, amma wannan ba shi ne algardaɗin kyautar da kai masa ba. Ana tare da ni? Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa kyauta. Shi kuma Ali bin Abi Talib kaga da ya zo shi kuma gida ya kai. Ina fata an fahimta. Bari mu karasa karatun sai ka riƙe tambayar ka. An gane? Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma da ya ba Ali dan Abi Talib sai kuma sai ya kai gidansa. An gane me nake nufi? Sai aka tsatsaga aka raba wa mata. Ina fata an fahimta. Waɗanda su kuma suka mallaki wannan me alharini da kuma su ya halatta me su sanya shi. To da haka Umar ibn Khattabi abin da ya aikata a nan gurin shine ya sada me zumunta. Zumuntar da ya sada, zumunta ce ya sada ga wani ɗan uwansa kuma wanda yake shi me mushriki ne, ya masa kyauta ta musamman. Yana da zaɓi guda biyu. Zaɓi na farko shine ya sayar da alharirin, manzon Allah ya ce zai iya sayarwa. Na biyu kuma zai iya ba wani ya san. Ga gana zaɓi kuma na uku, ko ya bayar a gidansa ko kuma ya bayar a waje. To amma sai ya zaɓi ya bayar a waje, wanda kyauta ce yayi ta musamman domin sada zumunta da ke tsakaninsa da wannan ɗan uwan mai nashi, kuma duk da ba musulmi ba ne. Ina fata fahimta. Wannan zai ƙara nuna mana cewa baya zama laifi mutum ya sada zumunta ɗan uwansa wanda yake mai mushriki, wanda gaba ɗaya ma bautar gunki yake. An gane me nake nufi? Sada zumunci ne, wannan shari'a ta halatta. Safiya bintu Huyai, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato an rawato tana da wani ɗan uwa ba Yahudi. Kusa ita asalinta 'yar Khaibar ce, 'yar ƙabilar Banu Isra'ila ce, kuma 'yar sarkin Khaibar ce ko kuma shugabansu na can. Lokacin da aka ci Khaibar da yaƙi, aka kama ta cikin Asabaya wanda kuma bayi na yaƙi, kuma har ta faɗa cikin kasan wani, aka yi wa manzan Allah magana, aka duba ci cewa ita ta fi cancanta da manzan Allah. Shi ne aka zaro ta, manzan Allah da ya mallake ta, kuma bai mai da ita baiwar ba, saboda ta fito daga gida ne na me na daraja. Kuma duk da cewa manzan Allah sallama ai bai mutu ya bar bawa ba, gaba ɗaya waɗanda manzan Allah sallama ya mallake su a matsayin bayi babu wanda manzan Allah bai yanta shi ba. An gane? Gaba ɗayan su ba wanda manzan Allah ya ci wai a wannan bawansa, da aka sun zama mawali ne nashi. Ita kuma sai ya yanta ta a matsayin ya yanta ta kan nan yancin da ya mata shine sadakinta. Ya yanta ta ya aure ta, da haka bai aje ta a matsayin baiwarsa ba, kawai ta zama matarsa ne. Haka aka yi auren, kuma a wannan filin yaƙin ana dawowa aka yi walimata na auren da aka yi. To tana da 'yan uwa waɗanda yake su suna nan a matsayinsu na Yahudawa. Ta kira wani ɗan uwanta, kun san ba ta da ɗa, ita ba ta da ɗa, ba ta haihu ba, ita Safiya bintu Huyai, kada kuma ba ta da iyaye. Ina fata da haka wanda ya rage mata ɗan uwa ne, ɗan uwa ne kuma mushriki ne, mun ba Yahudi ne. To kaga inda ya musulunta zai gaje ta, inda ya musulunta zai me? Zai gaje ta. Domin su matan manzan Allah sama ana gadon su, ana gadon su, kuma suna yin gado ga ƴan uwansu daban. Amma shi manzan Allah sama ba a gadon sa. Yace la nurisu mu ma'ashar al-anbiya ma tarakna mi sadaka, mu ba a gadon mu, duk abin da muka bari sadaka ne. Kuma wannan shine cikon darajar manzan Allah. Shi in ya mutu duk abin da ya mutu ya bari na waye? Na al'umma ne. Ba wai mutum kaɗai ba ne zai ce ya gaji manzan Allah. Ai shi ba na wani ba ne, shi kaɗai na me? Wa ma arsalnaka illa me kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Shi manzan Allah ya aiko shi gurin kowa ne. To ita Safiya ta kalli dan uwanta ta ce da shi, to yanzu abin da za a yi, ta ce ka musulunta, idan ka musulunta sai ka gaje ni. Abin da ta faɗa masa kenan. To shi kuma na niyyar musulunta, sauran 'yan uwan shi suka ce ya za a zo ka zo ka yi musanyen addininka da duniya, saboda za ka ci gado kuma sai ka koma musulmi. Da haka sai ya ƙi. Duk da haka sai ta yi masa wasici bisulusi a cikin dukiyar da ta mutu ta bari. Ina fata an fahimta. Kaga ba musulmi ba ne, ba zai gaje ta ba, To amma kuma ta yi masa wasici cikin me? Duki, domin shi wasici ba gado ba ne, kyauta ce wanda ɗan adam ya yi, kuma babu laifi ɗan adam ya yi kyauta ko ya wasici ga wani ɗan uwansa ko sauransu ko da ba musulmi ba ne. Amma idan aka samu wato ikhtilafi da milla tsakanin wanda ake gada da kuma wanda zai gado, wannan gado tsakaninsa ya haramta. Amma kuma kyauta da kuma silatin rahim shi kuma tana nan. Ina fata an fahimta. To shi yasa ai wato za ku ji abubuwan da suka faru da Asma binta Abubakar da ita da mahaifiyarta. Ina fata an fahimta a wannan lokacin na ƙoƙarin sada zumunta wanda wato ake so a yi da kuma yin kyauta ga uwa wacce ba musulma ba ce. Amma manzon Allah ya nuna duk wannan babu laifi, ana iya sada zumunta kuma a yi kyauta ga uwa ko uba wanda shi mai ba musulmi ba ne. To idan wannan abin ya tabbata musulmi ba, kaga ko musulmi min babil me aula, a ce a'a wannan kuma musulmi ne kuma babanka ne, wannan musulmi ne kuma dan uwanka ne, wannan musulmi ne danginka ne. To kaga shi darajarsa tana da ƙarfi, tunda har wanda yake ma ba musulmi ba ana yi masa dukkanin abubuwa, har ma gashi an yi wasici kuma matar manzon Allah idan hadisin ya inganta an yi wasici cewar in ta mutu a bashi kashi 1/6 na abin da ta mutu ta bari, domin shi kaɗai ne ɗan uwanta, kuma shi ba musulmi ba ne, na a matsayinsa na Bayahudi. Ina fata an fahimta. To wannan ban ɗauki lokaci ba ko? Eh? Wara minti 2 a kira sallah ko? Ba a yi sallah ba. Ok, to muna da ɗan lokaci kenan. To ba mu da shi. To wannan hadisi da muke karantowa hadisi ne ingantacce, kamar da kowa sani Muhammad ibn Salam siƙa ne mashahuri, na ci da ku duk a Khurasan ana ji da shi. Lokacin da shekarar da Sufyan da Sauri ya rasu, shi ma shekarar aka haife shi, da haka bai ga Imam Malik ba, da haka bai da ruwa da Goje Imam Malik. Ina fata an fahimta. Amma dai kamar an ɗan yi zamani kaɗan. Shi Abdatu na ce da ku sunansa Abdurrahman ibn Suleiman Ubaidullahi Ibn Umar ibn Hafs ibn Asim Ibn Umar ibn Khattab al-Madani, mutum ne siƙa. Nafi'u wanda asalinsa mutumin Kabul ne, wannan Kabul Afghanistan kenan ko, asalinsa ɗan nan ne, da kuma Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu. Haka isnadi ne ingantacce. Imam Bukhari ya rawaito hadisin cikin sahih ɗinsa, da haka hadisi ne ingantacce. Akwai ruwayoyi iri-iri na wannan hadisin, da kuma ya zo da alfa sosai wanda ya nuna cewa Umar ibn Khattabi a zamanin manzala sallallahu alaihi wasallama an masa kyauta na alhariri kuma ya ba wa ɗan uwansa wanda yake mai mushriki. Ina fata an fahimta akan sada zumunta. Kan nan zai ƙara tabbata a gare ku, na kuma muku bayani cewar wannan yana da bambanci da ka ɗauki abin da yake wato haramun ne ainan ka ce za ka ɗauka kuma ka yi kyautarsa ga wanda mai yake ba musulmi ba. Da haka duk wanda yake ba musulmi ba, ba ka ba shi abin da ya haramta gare ka, amma kana iya masa kyautar abin da ya halatta gare ka. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Anan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Kamar yadda ka ce ya halatta ka ba wa wanda ba musulmi ba kyautan abin da ka san halattacce ne, amma baka da tabbacin ta yadda zai amfani da shi. Shine tambaya na shine idan misali kuɗi za ka ba shi kuma kana da tabbacin misali daga rabuwanku ko club zai tafi hakan nan zai je, ka san kana da tabbacin gun da zai je ya kashe kuɗin ba hanya ce madaidaiciya ba, to shi kuma wannan me hukuncinsa?
Baya halatta ka bashi a wannan lokacin. An ce ta'awanu alal birri wa taqwa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Idan kana da tabbas cewa wannan kuɗin da ka ɗauka ka bashi lalle ga abin da zai jirshi na haramun ne, to baya halatta ka ɗauki wannan abin ka bashi, ko ma da musulmi ne, balle ma wanda yake kuma ba musulmi ba ka taimaka masa. Amma abin da muke magana a nan shine duk inda ka ɗauki kuɗi ka ba mutum kuma ya zama mallakarsa. Shi kyauta wato tana zama ta mutum ne daga lokacin da aka samu alƙabadu. In mutum ya yi ƙabadanta ya riƙe ta kenan, ya riƙe ta ɗaya kenan, ya kuma cika dukkanin sharuɗa na mallakarta, aka kuma cika dukkanin sharuɗa na ita kyautar ta bar hannunka ta komawa Hannunsa. To yanzu abin da ka ɗauka ka bashi ya zama mallakarsa shi. To ita kuma shari'a, ina fata an fahimta, daga lokacin da abin da ya zama mallakar mutum, tabbas babu kuma abin da ba zai mai iya yi da wannan abin ba. Wato ba ka da laifi don ya yi haramun da ita, duk da cewa ba shi ne algarda ɗin ba, domin yanzu mallakan mai tashi ce. Amma ya zama ka bashi ne saboda alheri, na farko don ya ci abinci, ko ya sa tufafi, ko ya gina gida, ko ya sha magani, ko ya wa kansa wani abu na alheri a rayuwa. Amma kuma tun da abin ya zama mallakarsa, to shi kuma ba a yin kyauta da sharaɗi. Misali, na baka kyauta amma ga iya abin da za ka yi da ita. Ina fata an fahimta, ba a yi. Da haka ba za ka zo ka ce ni na baka kyautar wannan abin ba, na baka kyautar wannan gidan, amma da Sani da Kasimu da Tsaiba da Tsaibu kar su shiga gidan. To wannan ba a kiran shi da suna mai kyauta. Da haka daga lokacin da ka ba mutum kyauta, yanzu ya zama mai mallakarsa. To shi yasa ko da a zakka zaka ba mutum zakka, muke cewa ka ɗauki kuɗin ka bashi. Wani lokacin zaka zo ka ce kai kana so ka bayi zakka, amma zaka faɗa masa me zai yi da me da kuɗi. Wannan kuma shawara ce kake bashi. Amma daga lokacin da ka ɗauki zakka ka ba mutum, yanzu kuɗin ya zama dukiyar wa? Dukiyarsa, shi zai yanda ya ga dama da ita. Amma idan kana da tabbas cewar gafa abin da me zai yi da ita ba, to wannan kuma abin da zai yi da ita kuma ya zama haramun ne, to shi kuma baya halatta ka ɗauki wannan abin ka me ka bashi. Wallahu a'lam. Wa alaikum assalam.
Okay, banda rashin halaccin cewa bashin in ka bashin baka da aibu kyautar da ka yin. So still kuma baka da laifi in ka bashi ko da ya je ya yi wani abu da yake.
Ba ka da Amma ya kasance ba shi ne nufinka ba.
Exactly.
Yawwa, domin duk ɗan adam ɗin duniya zai iya haramun da
Mana ladanka dai yana nan ko da a rashin saninka ya je ya aikata wani abu.
Babu abin da ya taɓa maka lada. Ai kai iya ladan kake da shi shine ladan kayi mai kyauta kuma na alheri. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum ne. Da haka kayi ciyar da alheri, kana da wannan mai ladan. Shi kuma me yayi da alherin kuma shi zai determine shi ma zai samu ladan wannan ko kuma zai samu alhakinta, shi ba kai ba. Amma idan kana da tabbaci ga abin da zai da ta na barna ne sai ka me ba shi, to kuma za ku yi tarayya da shi wajen alhaki. Allah ya sauke.
Assalamu alaikum, akarmakallahu. Batun maganan giya ba ka sha ka saya ma wani haramun ne. To mutum ne yanzu misali shi baya shan giya, shi ya haɗu da mace sai magana ta kan da su yi jima'i tsakanin shi da ita, ta ce saya mata giya. Sai cire kuɗi zai saya mata giya, shi ƙi jima'i da ita. Ya hukuncin shi a gurin Ubangiji?
Naga kana dariya, ka san kamar bana ji. Ko ka maimaita min, kana kusa da shi?
So cewa yayi mutum ne suka samu yarjejeniya da wata wacce take amfani da jikinta wajen samun kuɗi. To sai ya kasance ta ce mishi sharaɗin su yi jima'i da ita sai ya saya mata giya. Sai ya amfani da kuɗin shi ya saya mata giya, amma bai yi jima'in da ita ba.
Kamar ya duk ɗaya ne ai. Wanda ai ba sai an wani muna buƙatar dogon fatawa ne a kai? Ai ba a buƙatar dogon fatawa. Wato na farko ita kanta ba ma giya ba, ba ma giya ba. Sharaɗin akwai abin da manzo Allah ya haramta mahar baki. Ta haka duk abin da aka ɗauka aka ba karuwa akan me karuwanci, ko an yi karuwancin ko ba a yi bai zama shine algarda ɗin. Ai da aka ba da kyautar, ai shi kyauta aka ba da ita, ko nan gaba sai an amfana da ita. Ita haka kyauta take, haka ne? Ka siya mata giya, gobe kenan za a bani. Ka ga yanzu ai zunubin ma na ko yana da yawa. Ka gane, ga zunubin an sha giya, ga zunubin ka miƙa giya, ga zunubin ka bayar don ka aikata mi haramun. Wato abin na da mi yana da yawa gaskiya. An gane, laifi ne kuma laifin babban laifi. Mutum ya ɗauki wata dukiya ya ba mace wai dan zai kai. Ibn Taymiyya mana faɗin, bari in cire shi sunansa saboda ko ina ɗan yi shakku ne dan na jima da karanta a cikin littafin Ikhtiyaratul Ilmiya, cewar Ita mace fa suna ganin, bai zuban ce shi ba ne faɗa, amma dai na karanta abin da jimawa. Wato suna kallon fa ko matarka ce ta ce sai ka ba ta kaza ka me ka sadu da ita, wasu suna kallon wannan ya shiga cikin wannan babu. Da haka algarda ɗin shi ne tun da aka ba da wannan sadakin na farko, yanzu farjinta ya halatta me gare ka. Amma ta ce sai ka saya min tsire ko sai ka bani kaza ka kwanta da ni, to wasu malamai suka ce an shiga cikin wannan harkar ta zinan ma kenan, duk da ba zina ba ce, amma laifi ne babba. Ina fata an fahimta. Kuma idan mutum ya kalli abin zai ga a to me ya kawo wannan kuma? Ai daga biyan sadaki shikenan ta halatta me gare ka. To kuma me yasa ake neman kuma wani sadakin kuma da zaka biya don wani abu? Amma babu laifi a ka saya min kaza dan dan ji dan me ƙarfi. Na fahimce ka, kai hannunka kamar na jarirai ne. An gane, akwai wanda dama shi haka ne. To kuma ta dan samu dan opportunity shi kai ai ba a yin haka, sai a dan sai dan abin nan, dan nama, dan abin nan, dan tsire, a dan hada ci, sai a dan samu dan me ƙarfi. Wannan babu laifi. Amma a'a, sai ka bani kaza kafin ka sadu da ni. Musamman mata su san da wannan, wannan baya halatta a ƙa'ida ta aure. An gane? Za mu iya ce da ku wata irin zinar aure ce, wata irin zinar me aure ce, ki ce sai mijinki ya ba ki kaza ya sadu da ki. Wannan bai dace ba. Amma ha ba fa zinar da ake bulala ba, ba zina ba ce kuma wacce me za mu ce da ke ga wani zunubi na musamman na mai zina kina da shi ba. Amma dai abin bai dace ba, kuma kin manta da abin da ya haɗa auren, shine ya biya sadaki kuma ya kin halarta gare shi. Allah ya sa mu gane.
Allah shiga wata malam, mace ce ta zo Kristan, ta zo ta same mu a masallaci, ta ce a taimaka mata da kuɗi transport za ta tafi gida, kuma daga coci take. To sai ya zan aka taimaka mata. To sai daga baya muke jin labarin kuɗin baiko irin da ake biya na cocin nan ta biya. To shi ne nake so mu ƙarin bayani akai. Assalamu alaikum.
Ku kun taimaka mata don me? Don Allah. Domin mutum ce ba ta da yadda za a yi ta je gida, haka ta faɗa muku, kuma kuka gaskata ta akan zancen da ta faɗa muku. An gane? Sai daga baya kuka fahimci ta me yaudare ku ne, ta biya wani buƙatar ba abin da ta faɗa ba. Wannan babu abin da ya taɓa muku ladanku a wurin Allah. Kuna da ladanku cikakke a wurin Allah. Sai dai inda za ku samu matsala shine in ta kuma dawowa da irin wannan me buƙatar, kuma kuka ƙara ɗauka kuka me ba ta ai layul dagu mu'min fi juhurin wahidin me marrataini, ba a suka mumuni so biyu a rami guda. To kai kuma ba za ka zo kai wannan biyayya ba, amma wancan kyautar da kai kun yi ta kuma kun samu ladanku. Allah mana jagoranci. Ko ta kuma dawowa a shek ta samu dama ma. To kun ga ku abin da da kasa sai mai addu'a ko?
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Wato ni wannan kamar yanzu mutum ya yi samu gadon interest ko kuma riba a cikin gadon irin wanda ake biya upfront, wanda kuma ya tabbatar riba ce ba principal amount ɗin ba, zai iya kyauta da shi ko ba zai yi ba?
To abin da yake faruwa shine wato kuɗi bi itibari ainil mal la yakunu haraman. Shi kuɗin ba shine haram ba, yanda aka samo shi ne yake zama mai haram. Shi yasa duk kuɗin da mutum yake kallo a duniya, ai wala Allah ya shiga wasu hanyoyi na haram, ya kuma shiga wasu hanyoyi na me na halaliya. Wala Allah wani ya sata, wani ya yi kyauta, wani ya sata bai sani ba ya saida wani abu, wancan kuma ya saya ya samu ta hanyar halal ya saida wannan. Kenan shi kuɗin a karan kansa baya zama mai haram, amma yana iya haramta ga wani ta hanyar da ya mai ya tsururuta shi. Wato fixed interest kamar da muke faɗa, shi interest a matsayinsa na interest ɗin dama shi muke kira riba. Fixed interest kuma ba riba ba ce, garari ne. Da haka ya kamata mu da gane akwai maki tsakanin garari da kuma mai riba. Garari shine uncertainty. Misali wanda za a zo a ce da kai duk watan duniya kana da 0.5 mai Percent na abin da ka aji. Ina ba da misali. Ko kana da 1% na abin da ka aji. To shi kuma musulunci bai yarda da wannan ba. Wato saboda me? 1% na abin da ka aje irin ba tabbas ba ne. Kamfanin zai iya faɗuwa, banki zai iya faɗuwa, za a iya samun riba sama da haka, amma sai aka ma fixing din me interest. Amma in aka ce kana da so so percent na ribar da aka ci, shine kuma a musulunci abin da yake so. Ana tare da ni? Zan zo kan maganar. Misali, kana da percentage na ribar da me da aka samu kaza. Duk kasuwar da muka yi da kai kana da 20% na profit ɗin da aka samu. Wannan ya zama riba ta shari'a da aka halatta. Yanzu kenan in aka faɗi kuma kai ma kame, in aka yi sama kayi sama, in aka yi ƙasa me. Amma nan gurin kuma aka taƙaita aka a guri ɗaya, sai mu ce to an baka wani interest wanda shari'a ta me ta haramta shi. Shi riban shine ake samun sa kamar na bashi. Misali wannan akwai oda ribar da muke faɗa, alzahabu bi zahab riban illa yadan bi yadan aw masalan bi masalan, wa'annan har zuwa can ƙarshe. To shi idan bashi ne ka karɓa, kai ka karɓi bashi a banki, ka karɓi bashi a banki, sai kuma aka ce za ka kawo kaza wajen biyan mi bashin, wannan kuɗin da ka kawo sunansa mi riba. Domin shi musulunci duk abin da ba za ka yi asararsa ba baya baka ribarsa. Da haka shi kuma bashi ba a asararta, ko da calamity ya bi falling a kanta. Misali, sai na ɗauko 50,000 sai na ba Malam Yusha'u, yanzu gashi na ce Yusha'u ga 50,000 bashi na me na baka. Yana karɓar kuɗin kawai sai ga masu mashinan nan sai suka fauce kuɗin, suka tafi suka fauce a hannun wa sa. Kaga ba na buƙatar in gaya maka cewar calamity ne befalling me kan dukiyar, amma ni ba ruwana, ina bin Yusha'u dubu nawa kuma sai ya biya ni. Kenan ba ni da me asara. To tunda ko ban da asara, kaga ba zan taɓa samun asara ba na dukiyar. Da haka ko Yusha'u ya cinye kuɗin, ko ya ɓata, ko ya yi me, ni sai na karɓi me. To tun daban da asara sai shari'a ta haramta min cin riba ne kuma. Da haka ba zan taɓa ce da kai Yusha'u kyau in za ka damun da shi ka damun da 52,000 ba. An gane? Sai dai yana da damar ya yi taɗauyi a kai. To abin da nake son faɗa muku shine issue ɗin can da muke da shi garar ne, irin an baka wani fixed interest ne wanda yake garari ne, to kuma ya hau kan dukiya, to kuma shi kuɗin bi itibari ainihi ba za mu ce da kai me haramun ba ne, kuma wa za ka barwa? Duk inda ka bar shi, to kuma wannan kuɗin sai ya kuma shigo a cikin al'umma, kuma zai yi wani abu. Sai dai kai bi itibarin kai da ka mallaki kuɗin da aka ce an mallaka maka kuɗin, kai ya haramta me gare ka. Da haka nakan ba mutum shawara, shawara muke bayarwa. Mu ce da farko kar ka bar kuɗin, kamar inda Abubakar Mahmud Gumi ya ba da fatawa tuntun. Dan ya gaya Laraba yake cewa idan ku haramun ne wurinku, mu kuma ana akwai wanda wannan kuɗin ya halatta me gare su. Domin in ka bar wannan kuɗin kuma me kake nufi? Ina fata an fahimta. Babu ma room na ka maida banki wannan kuɗin. Ina fata an fahimta. Duk wani room da kai amfani da shi ka maida banki wannan kuɗin, to room ɗin wani irin room ne mai ɗan wani abu kawai, wasu ka ba wani abu ne kawai, amma bayan da za a yi su a maida musu shi, tunda ko ba a iya mayar da shi kuma baya halatta a gare ka, to yana halatta ga wasu mutane waɗanda ba su suka tsuruci wannan abin ba. To nakan ba da shawara duk wanda kuma wajibi ne ka ci da shi ba zai samu haƙƙi a kan wannan dukiyar ba, kakka ba su. Da haka za ka iya ɗaukar dukiyar sai ka je kai wani abu mai daban da ita, iya wannan abin da aka ƙara maka. Allah Ubangiji ya sani na bayar ne bi hasbi fahimta ta. An gane? Sai mutum ya ɗauke ta sai ya je wani abu da ita daban. In ya ga ana yin titi a unguwarsa ya ce kai ga kuɗi a je a yi titi, a je a ɗanyi bohol mutane su sha ruwa, a je a yi kaza mutane su yi. Domin shi kuɗin bi ainihi shi ai ba haram ba ne, amma kai ne kuɗin ya me ya haramta gare ka.
Ina fata an fahimta. To Allah Ubangiji ya samu gani. To subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.